To masu kallo, za ku ga wata farar mota a tsaye a gefen titi a saman wannan bidiyo. Kuma idan kuka lura sosai za ku ga cewa tayoyin motar a fahe suke. To wannan wata mota ce ta wani fitaccen ɗan kasuwa wanda ake kira Alhaji Hudu Inusa. Kuma wannan motar ta taso ne daga wani kamfani zuwa wani kamfani na shi wannan fitaccen ɗan kasuwar a cikin babban birnin Yamai. Kuma a lokacin da wannan motar ta taso, akwai kuɗi a cikin wannan motar da ya kai kimanin miliyan 600 na sefa. Lokacin da wannan motar ta taso daga wani kamfani za ta kai zuwa wani kamfani na shi wannan fitaccen ɗan kasuwa Alhaji Hudu Inusa, aka samu wasu 'yan fashi suka buɗe wannan motar wuta. Bayan sun buɗe mata wuta, wanda hakan ya sanya dole motar ta tsaya. Bayan motar ta tsaya, wannan 'yan fashi suka buɗe wannan mota, suka kwashe kuɗin da yake cikin wannan mota da ya kai kimanin 600 a miliyan 600 na sefa. Wanda a wannan lokaci wannan 'yan fashi suka tsere da shi, kuma hakan ya faru ne a cikin Yamai. A wannan lokaci aka kirayi jami'an tsaro, bayan sun zo suka gudanar da wani bincike nasu na daban-daban, kuma kana daga bisani suka ja motar suka tafi da ita zuwa ofishinsu wanda suke ci gaba da bincike, wanda a daidai wannan lokacin an tabbatar da cewa an kama wasu daga cikin wanda suka yi wannan fashi. Kuma an tabbatar da cewa jami'an tsaron suna ci gaba da faɗaɗa bincike domin a nemo sauran wanda suka aikata wannan fashi a nan cikin Yamai. Kuma abin tambaya dai shine, wannan kuɗi da suka ɗiba wanda ya kai kimanin miliyan 600 na sefa, shine har yanzu ba a kai ga gano ina suka kai wannan kuɗi ba, kuma ina wannan kuɗi yake. Amma dai jami'an tsaro suna nan suna ci gaba da bincike. To wannan lamari ya faru ne a nan cikin Yamai, kuma a lokacin da ita wannan motar ta taso za ta kai zuwa wani kamfani na shi wannan fitaccen ɗan kasuwa. Kuma da su wannan 'yan fashi suka yi amfani da wannan dama suka buɗe wannan mota wuta, wanda kuma a wani lokaci motocin tayar motocin suka harba, wanda hakan ya sanya dole motar ta tsaya. Tunda in dai an ce an harbi tayar mota, dole mota za ta tsaya. To bayan motar ta tsaya ne suka yi nasarar buɗe motar, suka kwashe wannan kuɗi da yake ciki miliyan 600 sefa, wanda a wani lokaci suka tsere da shi. To har yanzu abin da wasu mutane suke tambayar kansu shine, a wasu dai suna ganin cewa wannan abu ba zai yiwu ba, dole sai da sa hannun wani daga cikin makusancin shi wannan fitaccen ɗan kasuwa, wanda wasu suka ce dole sai wani ya san da cewa an ɗauko wannan kuɗin za a kai shi zuwa wani guri, wanda hakan zai ba wa su wannan 'yan fashi damar su san cewa akwai kuɗi a cikin wannan motar. Wasu dai suna ganin cewa dole sai da sa hannun wani daga cikin makusancin shi wannan fitaccen ɗan kasuwa sannan za a iya ƙaddamar da wannan fashi da aka ƙaddamar a kan wannan mota tasa, wacce kuma take tafi da dukiyarsa. Wanda a ce a yanzu dai har yanzu ba a kai ga gano cewa ina shi wannan kuɗi yake miliyan 600 na sefa da su wannan 'yan fashi suka ɗauka ba, duk da cewa an kama wasu daga cikinsu, amma dai har yanzu ba a kai ga kama dukkanin gabaki ɗayansu ba. Kuma ana dai ci gaba da faɗaɗa bincike domin a tabbatar da cewa an kama dukkanin 'yan fashin da suke da sa hannu a cikin shi wannan fashin. Kuma ana so a ci gaba da faɗaɗa bincike domin a tabbatar da cewa ko akwai sa hannun wasu wanda ake tunanin su ne suka ba wannan a 'yan fashi bayanan sirri, wanda ya kai ga sun farwa ita wannan mota, wanda kuma a wannan lokaci suka yi nasarar a harbin tayoyin wannan mota. Bayan sun harbi tayoyin motar, motar ta tsaya, sannan kuma suka kwashe kuɗin da yake cikin motar wanda ya kai kimanin miliyan 600 na sefa. Kuma wannan fitaccen ɗan kasuwa Alhaji Hudu Yunusa ba wani baƙo ba ne a cikin wannan ƙasa, wanda za a iya cewa a ko'ina kusan an san shi, tunda fitaccen ɗan kasuwa ne a cikin wannan ƙasa. To a yanzu dai jami'an suna nan suna ci gaba da aikinsu kuma domin su tabbatar sun gano a dukkanin wani mutum da yake da sa hannu a cikin wannan fashi da aka aiwatar.